Amma wasu daga cikin malamai sun ce a'a, musulmi zai iya gadon kafiri ɗan uwansa, amma kafiri ba zai iya gadar musulmi ba. Wannan shine zance mafi karanci daga cikin zantuttukan malamai, amma ba shi zance ne wanda yake mai rauni, tun daga hadisin manzo Allah can mun karanta yanzu ko, musulmi ba zai gaji kafiri ba, kafiri ba zai gaji musulmi ba, shine jumhur suke akai. Amma waɗanda suka ce musulmi zai iya gadar kafiri amma kafiri ba zai gadar musulmi ba, suka ce ai saboda li'annal islama yu'la wala yu'la alayhi, shi musulunci shine a sama, saboda haka in mutum musulmi ne yana da ɗan uwa kafiri zai iya gadarsa, amma in mutum kafiri ne yana da ɗan uwa musulmi ba zai iya gadarsa ba. An gane? Suka ce ai musulunci shi ɗaukaka ce ba ƙasƙanci ba ne. Saboda haka, amma dai duk da haka wannan zance ne mai rauni, an samu ne daga mazhabar wato Mu'azu bin Jabal in ban manta ba, shine mai wannan ra'ayin a cikin sahabbai, amma dai sauran malamai sun hau kansa sun ce masa ba daidai ba ne. Mun ji kafirci. Sai abu na biyu, alqatlu. Alme? Alqatlu shine kisa. Wane ya kashe wanda zai gada da gangan, wane ya kashe kamar ɗa ne, mahaifin yana da kuɗi, ya je ya haɗo wani gungu na ‘yan daba su zo su afkawa mahaifinsa, ko kuma shi ya ba sa da daddare ya zo ya kashe mahaifin nasa. To idan aka yi bincike aka gano cewa shi ne ya kashe wanda zai gada, to ba za a bashi ne ba, ba za a bashi gadan ba, domin ka'ida fiqhiyya tana cewa a menene yu'aqibul imra'u, ya ka'ida take ne, ma'ana duk mutumin da ya gaggauto abu kafin lokacin sa yayi, aka gano shi ne da matsala akai, shi ne da hannu akai, to ana haramta masa ne, ana haramta masa wannan gadon. Mun fahimta? Ko da kuwa uban yana da sauran 'ya'ya, idan aka tashi raba gadon za a ɗau wannan ɗan nasa da aka samu da laifi kamar babu shi a cikin magada. Mun gane ko? Eh, za a raba dukiya gwargwado. Idan aka tashi raba dukiya, shi sai a ɗauke shi kamar babu shi, baya daga cikin su kwata-kwata. Mun fahimci wannan? Abu na biyu kenan. Abu na uku shine arriqu. Abu na uku shine ne arriqu, bauta. Bauta, in dai wani bawa ne, to shi ma baya gado, domin duk abin da ya je gado daga cikin wajen yan uwansa ma, misali inda da akwai su, to nawa ne ne na ubangidansa ne. Saboda haka ba zai yi gado ba. In an bashi ma bata dukiya ne, gwara ma a ƙyale shi kawai ya je bautarsa, in kuma za a fanshe shi ne sai a fansa. Sai abu na wuri shine azzina, waladu zina. Waladu zina, ɗan da aka haifa kafin a ɗaura aure, shi ma ne ba zai yi gado ba, ba zai yi gado ba. Mutum ko yana da 'ya'ya miliyan, in dai ba ta hanyar aure aka same su ba, ta hanyar bariki aka same su, to ba za su gaji wannan mahaifin nasu ba, amma dai za su gaji ne, za su gaji uwarsu, uwarsu ma za ta gaje su. Mun gane? To wannan shine. Sai kuma abin da ya shafi li'ani. Li'ani, mutumin da ya kore nasabar ɗansa. An san me li'ani ko? Mutum ya zargi iyalinsa da yin lalata, da yin alfasha, har ta kai ga rantsuwa a kotu cewa shi fa wannan juna biyun da yake jikinta ba nata ba ne, ba nashi ba ne. Zai yi rantsuwa kamar yadda Suratul Nur ta kawo mana ko? Sannan in yayi rantsuwa guda biyar, a na biyar din zai ce fushin Allah ya da la'anta Allah ta tabbata a gare shi in har abin da yake faɗa ƙarya yake mata. Wa tadra'u anha al'azab, ita ma za ta zo ta ijiye, za a ce to ke ma rantse. Idan ta rantse shikenan, idan ba ta rantse ba to abin da yake faɗa ya tabbata. An gane ko? Sai a jefe ta bayan ta haifi ɗan, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yaye shi. Amma idan ita ma ta rantse, a ƙarshen na biyar ɗin za ta ce anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin ko? Eh, cewa fushin Allah ya tabbata a gare ta in har abin da mijin nan nata yake faɗa gaskiya ne. To aka yi wannan sai a raba tsakaninsu. Idan aka raba tsakaninsu babu aure har abada. To wannan ɗan kuma ba za a bashi shi ba a shari'ance. Ɗa na uwarsa ne, alwalad bil firashi.
Walil ahirul hajar ko ita za a ba ɗan, sai dai a dinga kiranta wani ɗan wanci. Mun fahimta? Sannan kuma har abada babu gado tsakanin wannan uban da wannan ɗan, babu gado a tsakani. Amma in ya mutu uwarsa za ta gaje shi, ko da maloniya ya zama. Sannan shi ma in uwarsa ta mutu zai gaje ta, amma uban sai dai ya gana yi a gefe. Sai abu na ƙarshe shine adamul istihlal. Adamul istihlal, a haifi jinjiri yanzu yaron ya faɗo bai yi ba, yaron ya faɗo bai yi kuka ba. To idan yaro aka haifi yaro bai faɗo ya yi wannan kukan da ake ba na jinjira, ya faɗo a mace, to shi ma babu gado, ba zai gada ba, ba za a gaje shi ba ko ba zai gada ba, ba za. To amma idan aka samu iftilafi, uwar tana cewa ya yi kuka, sauran kishiyoyi suna cewa ƙarya take yi, aka samu wani, to sai a tambayi waɗanda wannan a nan wajen shaidan mata ake nema, unguwar zoma ko? Eh, in sun tabbatar da yaro ya yi kuka to yana da gado. An gane? Dangane da abin da ubansu ya mutu ya bari. Idan kuma sun tabbatar da ya kuka ba, to shikenan ya zo a mace kenan, babu gado a ciki. Waɗannan abubuwa guda shida su ne suke hana gado. Duk yadda ya kasance a tsakaninku, nasaba ko aure ko waye, to in dai da waɗannan abubuwa guda shida babu gado. Na'am. Ya?
Wanda Allah ya yi kuma wanda baya magana yana kuka aka yi.
Tashin hankali, ka zo da wata babban magana. Wa zai iya ba mu wannan mafitar? Mutum ne aka haife shi, a bai yi kuka ba, kurma ne, amma dai to an aka haife shi ai ya zo da rai. Akwai rai ai. A'a, ai dama ba wai lallai sound ɗin ba, ran ake da buƙata. Ka gane? Al'ada ce ta yaro idan an haife shi akasari yana kuka. Eh, kuma kuka ce majority ne. To saboda haka ko annadiru la yuqasu. Cikin yara 10 da za a haifa za ka tarar takwas ko bakwai duk sun yi kuka. Ka gane? To saboda haka waɗancan ba su da hukunci. In sun zo da rai sun samu rayuwa shikenan suna da gado. In sun zo a mace ba gado, ko da ba su yi kuka ba, tunda babu abin kuka ko? Shine wannan. Na'am.
Idan ita kaɗai ce ta haihu.
Na'am.
Ana samun Ana samun irin wannan, ita kaɗai ce ta haihu.
Ana Eh.
To sai ta zo ta ce ta yi kuka, su kishiyoyi suka ce bai kuka ba.
To ai alƙawlu qawluha. Ya za a yi? Dole magana ta za a karɓa ai. Tunda ba kowa a wajenta. Ba kowa a wajenta, sai a tsoratar da ita Allah. Ki ji tsoron Allah, duk abin da kike tunani ma an ba zai iya karewa. Sai ta faɗi gaskiya baiwar Allah. In kuma ta ɓoye abin da ba haka ba, to kuma wannan tsakaninta da Allah ne. Inda dai ai waye shaidarta a lokacin? Eh, Allah ne shaidarta, shi kuma Allah ba zai sako ya zo ya yi mata shaida ba. A nan duniya dai ba za mu karɓi shaidarta ba. Ko ba haka ba ne? Eh, sai ta kawo ɗan adam irin mu sun ce yayi kuka bai kuka ba, amma idan aka tsoratar da ita Allah, to wannan kuma tsakaninta ne da Allah. An ta faɗi gaskiya ruwanta, in ba ta faɗi gaskiya ba ma nan ma ruwanta. An gane ai. Na.
Aka samu kuma rikici.
Na?
Aka samu rikici.
Rikici yaya?
Ta haihu sai ta suma ko wani abu makamancin haka.
Subhanallah. Ba wanda ya zo kanta.
Ba wanda ya zo kanta.
Har ta mutu kenan.
A ita ba ta mutu ba.
Eh.
Daga baya kuma aka farka, sai ta farka ta ga Za ta iya cewa yaro ya yi kuka ba ko bai kuka.
Dan ya mutu. Eh, shi ne na ce duk magana ɗaya ce ai. Alƙawlu ƙauluha a wannan wajen. In ta faɗi gaskiya fa lillahi alhamdu, in ba ta faɗi gaskiya ba wannan tsakaninta da Allah ne yayi. In kuma an zo an tadda yaron a raye, kaga shi kenan.
Bayan ita ta riga ba za ta ba ta san me ya faru.
A to ya to zaka yi da yanzu mahaukaci ya kashe mutum, da wa zaka yi wannan, da wa zaka yi shari'a a kotu? Babu ai. Ai wannan mahallin nata ne, in ta farfado, in dai ba mutuwa ta yi ba, in ta farfado dole ita za a tambaya ne. Ka fahimce na ai? Ko a samo masana. Yanzu za ka iya gaya min alamu guda biyu wanda ake ganewa mutum ya mutu? Kamar ta yi motsi ko kada ta yi motsi? To sai me kuma?
Ana jin gashi.
Ranar ka ja gashi hamata, in zan gashi hamata fa yana da abin nan. In aka ja, in ja mutum ba mutuwa ba za a iya gane zai motsa. Haka gidan ido.
In aka ja ta. To wannan dai ma wannan mahallin dai malam mun zaba, sai dai a nemo ita kanta, ita za ta ba da shaida. In ta yi dan Allah ruwanta, in ba ta yi dan Allah ba shikenan, domin babu kowa a wajen.
Yanzu ma ai ana iya gane a ce mutum ya ɗan awanni kaza da mutuwar.
Eh, ana auna. Ka san wasu suka zo ai suka taba mutum, ko da duk waɗancan abubuwan abin da ban suka taba shi, idan suka ce in suka ji jikinsa yayi sanyi da yawa, to kaga ya daɗe da mutuwa kenan. Idan suka ji jikinsa da ɗumi, kaga bai daɗe da mutuwa. Eh. To sannan abu na ƙarshe da na manta ban faɗa ba shine na bakwai, wasu malaman suke kawo shi cewa an kasa gane magada ne guda biyu, kamar ɗa ne da uba, ana cikin tafiya sai aka yi accident, sai dai suka mutu gabaki ɗaya. Shi kuma ɗan shi ma yana da iyali. Da aka zo aka ga aka rasa wane ne ya riga wani mutuwa. An gane? Aka rasa wane ne ya riga wani mutuwa. To nan ya za a wajen gadonsa? Sai malamai suka ce a shi kenan, ai ba tunda an kasa ganowa ta hanyar na'ura ko ta hanyar shaidu da sauransu, to abin da za a shi kenan huta roro, kowa iyalinsa su gaje shi. Dan tunda yana da iyali, yana da mata, yana da yaya, su je su gaje shi abin da ya bari. Sauran ƙannansa su gaji mahaifansu. An raba rigima.
Shi ba zai gaji baban na ba.
Na? To wa ya sani baban ne ya riga mutuwa ko shi ne ya riga mutuwa?
To in dan ba shi da in uban, sorry, in dan ba shi da kuma shi ma uban yake jira ya mutu.
A to shi kenan, su ne magadansa sai su yi haƙuri. Magadansa sai su yi haƙuri. Babansu bai ban musu komai ba, to nawa aka yi ma? Kuma irin wannan ma ba sun fara arziki a duniya ba? Suke wannan magana? Kaga mutum ba a ban mai ko sisi ba, amma an gaya sai kaga ya taso Allah ya azurta shi. To wannan shine me wa yake so zai magana kafin mu shiga mu dan taba littafin koya ne.
Malam, kamar akwai wanda mace Akwai matan da suke haihuwa, da kan suke haihuwa ba.
Akwai me? Eh, ai an faɗi wannan magana na. Eh, mu je.
Eh, suke haihuwa.
Eh.
Su yanzu dan wannan aka samu wannan matsalar.
Eh, in a gidan kishiyoyi take suka ce ba haka ba ko? Ita kuma ta ce ɗanta ya yi kuka misali, ita su suka ce ba haka ba, to kaga wannan dole in ko da wani alƙali aka je da magana ta za a yi amfani. Na'am, in ba mu gano ne kan.
Malam, matsalar ita ce, idan shi jaririn da aka haifa, mahaifinsa ya rasu ne kafin a haife shi, shi ne in ya yi kuka yake da gadon babansa, ko kuma ko da uban yana raye aka haife shi kuma ya yi?
Lokacin da uban ya mutu ai yana ciki, an tabbatar da rayuwarsa kuma a ciki lokacin da uban ya mutu. Ka fahimta? Kenan ko da yana ciki yana da me? Yana da gadon uwansa. Ka gane? Illa iya kayan sai a jira. Shin zai fito da rai ko ba zai fito da rai ba? A nan matsalar take. In waɗancan masu gado suka ce a su gado su ba za su jira sai an haihu ba, ai su kawai suna da buƙata kaza kaza, ya za a yi? Ba matsala ba ne. Wai wasu ya ce ni a ranta mun miliyan 1, kai a ranta maka a me ya zafi? Idan aka tashi rabo sai a raba gado a ba su, sai a ajiye rabon mutum ɗaya namiji, wasu suka ce a ajiye rabon mutum biyu maza. Ka gane? Idan an haifo shi namiji sai a ɗauka sunan namiji sai a yi ne, sai a ba shi ragowar abin da aka ajiye na ɗaya namijin, sai a dawo da magada a raba musu. Idan rabon namiji aka ajiye guda ɗaya sai aka haifo ta mace, sai a dara dukiya gida biyu a ba ta rabi, ko ragowar rabin sai a sake raba a magada. Ai ba rigima.
Ai abu ya zo da Ai abu ya zo da akwai na'urar da za ta ga me wannan mace ko namiji.
Na?
Ana iya ganewa.
Eh, to kuma ai inda rigima take, abin da ake nuna maka wajen haifowar ai. A bari ya zo mana, garajen ne ake yi.
Ai an tsaya ga ana wannan gaggawa ba. Sai a bincika a ga waye waye a cikin.
To an ka je ka ya isa, in ka je ka ajiye hoton mace, ka je ka ajiye gadon mace, aka haifo namiji, ya za ka yi?
Ai ana
Yo na'ura, ai na'ura ba Allah bace.
Za a iya haifo yan biyu ma malam, ko ka aje.
Na'ura ba Allah bace ai. Nawa ne ga cikin za a je a gwada da na'ura a ce ba cikin?
Ana samun sabanin na'ura.
Sosai. A ajiye gado, a ba su gadon su surayayyu waɗannan na duniya, su je su kashe gadon gaban su, amma dai a tabbatar an ajiye wa na ciki gado.
Amma dai malam,
Na'am.
A dakata ɗin nan saboda cikin nan mutum ba biya ke cewa ajiye wani abu.
Eh.
To sai a haifi uku ma.
Na?
Sai a haifi uku ma, akan samu haka.
Sai a raba musu wannan kuma, ya za a yi? Ai ba yadda za a yi. A wannan kaso da aka ajiye, Sai a raba musu su kaso mutum biyu, sai a raba shi uku.
Sai a raba musu.
Ai ba yadda za a yi, tunda yanzu ka ce wane dawo, wane dawo, nashi ya halaka, ya zai yi? To ai kamar mutum ne a raba, mutum ya tafi wajen shekara 4, shekara 5 baya nan, aka zo aka raba gadonsa. Ana raba gado, ka je ka siyo katuwar mota malam, ka sai katon gida, sai gashi ya bayyana. Alƙura sai ka dawo da su, kowa sai ya dawo mai da gadonsa. Amma idan da wani abu a ƙasa an nema kuma ba a samu a wajen mutane ba, kuma ba yadda za a yi su biya, dama jira suke yi, to abin da yake a ƙasa sai a haƙurƙurtar da shi, sai a bashi, a nuna masa muhimmancin zumunta. In ya haƙura, shi kenan kun ci bilis. Idan bai haƙura ba, ya ce shi a haɗo masa dukiyarsa, sai an haɗo masa, kowa sai an mayo da nashi, ko da kwa bashi za a bika, ko da kwa bashi za a bika, sai ka kawo.
Har kan mutum ya gaggawa.
Amma dai wannan ba za su ji daɗin dawowar shi ba. Ba za su ji daɗin ba shi ba. La'alla ma kuma an ba masu tsoron Allah ba ne, a sake haɗa baki, a sake mai da shi inda ya fito. Komai na iya faruwa ko? To, a taƙaice kenan, yan musulmi, mun cinye lokacin anan ko? To amma dai fa'ida ce mai ɗimbin yawa insha Allah. Dama ban yi tunanin ma za mu ɗan taɓa karatun ba a cikin littafin Izziya ɗin, tunda babin gado babi ne wanda yake da faɗi da kuma rikice-rikice a cikinsa. An gane? Dole sai dai mu ba a sannu a hankali domin mu fa'idantu fa'ida wacce take cikakkiya. Ba za mu dinga yawaita karatun ba, duk da shi malam mai Izziya bai tsawaita ba, a taƙaice kawo su, amma mai risala da sauran malamai su waɗannan sun yalwata abin, tunda nan mabuɗi ne, dama mabuɗi ne aka kawo mana a wannan Izziya. Shi yasa malam ya ce mana albabul ashiru, babi na 10, fil fada'idi, a cikin wato gado. Ana cewa almawaris, ana cewa al'irsu, ana cewa alfurud, duk sunan gado ne. An gane ko?